Sirrin ɗauke ciwon kai nan take bi iznillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam bi wajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwarmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. Wannan fa'ida ne na ɗauke ciwon kai kamar yadda muka yi bayani a farko. Idan wani an samu wani ba yaro ne ko babba, kanshi na mai ciwo, to ana so a mai magani na gaggawa, ko kuma ana samun masu yawan ciwon kai wanda ciwon kan gaskiya yana da ƙarfi sosai. Don ana so a ɗauke irin wannan ciwon kai nan take, to akwai yadda ake kama kai, da yake akwai sirrika na kama kai suna nan daban-daban. To amma wanda za mu yi bayani a yau shine, idan mutumin da yake kanshi yake ciwo, idan zai iya kama kan ya kama da kanshi, idan kuma ba zai iya ba sai a kama mai, sai a karanta mai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana tofawa kan ƙafa 11. Salatin Annabi da kowace irin siga ta salati ƙafa 11. To bayan an yi salatin Annabi ƙafa 11, to sai a karanta Suratul Kautsar. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, ƙafa 11, shi ma a tofa a kan. To sai a sa ya girgiza kan nashi da ƙarfi, ya girgiza kan nashi da ƙarfi, insha Allahu wannan ciwon kai zai sauka. To amma wani lokaci ya danganta ga yanayin ciwon kan. Wani lokaci wani in an mai wannan, to in ciwon kan ya zama wani abu ne daban, za a ga ciwon ya koma gefe ɗaya, ciwon kan zai koma gefe ɗaya. To sai a sake karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 3 a tofa a daidai ta inda ciwon kan ya koma, a sake sa ya girgiza kan da ƙarfi da ƙarfi. To insha Allahu nan take wannan ciwon kan zai ɗauke alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum warahmatullah.